Assalamu alaikum. A gurguje, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya. Watakan muna jin rashin adalcin da kotun ECOWAS take shirin yi wa Jamhuriyar Nijar. Gaskiya ba ma goyon bayan wannan rashin adalcin, kuma wannan zalunci ne. Kuma har yau, har gobe, har jibi, har a tashi duniya, muna ƙara jaddadawa Tinubu da ECOWAS cewa mu 'yan arewacin Najeriya muna tare da 'yan Nijar. Shekara nawa ƙasar Faransa ta yi tana azabtar da 'yan Nijar, tana sace musu dukiya, tana mai da ƙasarsu baya? Watakan sai yanzu da lokacin da za su sami 'yancin kansu ya zo, za su juya ƙasarsu yacce suke so. To shine Faransa take so ta yi amfani da ku ta hana su rawan gaban hantsi, ta hana su ci gaba da ƙasarsu ko. To wallahi ba ma goyon bayan zalunci a duk inda yake, barantana akan 'yan uwanmu Hausawa 'yan Nijar. Wallahi a shirye muke da mu fita zanga-zanga a nan Abuja tabbatarwa da mutanen nan adalci. Wallahi summa tallahi ƙasarsu ce, suna da 'yancin su yi duk abin da suke so da ƙasarsu. A kan me za ku shiga cikin siyasar ƙasarsu, ku saka musu dokoki na karya tattalin arziki, ku umarci ƙasashenku da su riƙe musu kuɗaɗen ƙasarsu domin kar a tafiyar da ƙasashe, ku hana shigan musu da abinci, ku hana shigan musu da magunguna? So idan waɗansu sun muku laifi, bai kamata ku huce akan al'umma gaba ɗaya, al'ummar ƙasa ba. Akwai yara, akwai tsofaffi, akwai mata masu ciki, akwai waɗanda suke buƙatar amsan magani, amma kun hana a shigar da magunguna, kun hana a shigar da kayan abinci Nijar. Wallahi ba ma goyon bayan zalunci, kuma wallahi a shirye muke da mu fara zanga-zanga a samar wa da mutanen nan adalci. Duk zaluncin da ake yi a arewacin Najeriya, zalunci a arewacin Najeriya, an yi zalunci a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf ya ci gwamnan jihar Kano, kun ƙwace kun bawa Nasiru Yusuf Gawuna. Me yasa ba za ku yi magana a kai ba sai su da suke shirin samarwa da kansu 'yanci? Shekara nawa aka yi ana zaluntar 'yan Nijar a duniya? Idan ana lissafa ƙasashen da suka ci a gaba a duniya, ba a saka Nijar. Kuma Nijar duk wani arziki da ƙasa take taƙama da shi, Nijar suna da shi. Suna da arzikin da za su dogara da kansu, suna da arzikin da za su shigar da kansu jerin ƙasashe masu arziki a faɗin duniya. Amma saboda zaluncin Faransa, saboda zaluncin Turawa, haka ake zaluntar su, ake tauye su tare da haɗin bakin gurɓatattun 'yan siyasar ƙasarsu. Yanzu lokaci ya yi da za su samarwa da kansu mafita, to shine Faransa take so ta yi amfani da kai, Tinubu azzalumi, take son ta yi amfani da kai domin ka hana ƙasarsu ta ci gaba. To wallahi summa tallahi ƙarya kake yi. Bayan addu'a da muke taya su, wallahi summa tallahi za mu fita zanga-zanga, Allah sai an samar musu da adalci. Wannan zalunci ne, ƙungiyar ECOWAS azzalumai ne ku, kai Tinubu azzalumi ne kai wallahi. Ga zalunci nan an yi a jihar Kano, ga zalunci nan an yi a Plateau, ga zalunci nan kullum ana yin sa a Najeriya, arewacin Najeriya, ana sace al'umma, ana ansar kuɗin fansa. Duk wannan zaluncin ba shi ba ne a gaban ku, sai mutanen da suka yi yunƙurin samarwa da kansu mafita, za su samarwa da kansu 'yanci, za su ɗaga ƙasarsu, ƙasarsu ta zama mai cin gashin kanta, ƙasarsu ta shiga jerin ƙasashen Afirka masu arziki da ake damawa da su. A sai ku a wannan lokacin za ku fito ku ce ba ku yadda ba, sai an maida gwamnatin ta koma baya kan turbar dimokuraɗiyya. In dimokuraɗiyya ci gaba ce, mu gani a ƙasashen mu mana. Shekara nawa ana dimokuraɗiyya a Najeriya? Wane ci gaba dimokuraɗiyya ta samarwa Najeriya? Kullum sai in an yi zaɓe ba za ku ba wanda ya ci ba. Mun zaɓi wanda muke so a jihar Kano, kun ƙwace kun ba wanda kuke so. Mu zaɓi wanda muke so, ku ƙwace ku ba wanda kuke so. Haka dimokuraɗiyya take? Sannan ku ce a mayar da mulki hannun dimokuraɗiyya. Ku fara gyara dimokuraɗiyyar ku ta cikin gida. Muna tare da 'yan Nijar, muna goyon bayan su akan wannan juyin mulki da aka yi, kuma muna addu'ar kai ma Tinubu a yi maka juyin mulki a Najeriya, domin Najeriya ta koma yacce sojoji za su gyara mana ƙasashen mu su dawo da shi. Ga Nijar ɗin nan ta fara samun ci gaba, mu kullum baya kuke mai da mu da yaudara da wani ƙaryar dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyyar banza, dimokuraɗiyyar wofi. So wallahi muna gargaɗin ECOWAS da ta mayar da hankalinta a kan ƙasashensu, su bar mutanen nan su ma su je su gina ƙasarsu kamar yacce kowa yake gina ƙasarsa ta je gaba. Wallahi summa tallahi, me dimokuraɗiyya ta taimake mu da shi, me ta ƙarace mu da shi in banda ci baya da sace-sace da kashe-kashen rayukan al'umma? So don haka muna gargaɗin ECOWAS, muna tare da 'yan Nijar, muna yi wa 'yan Nijar addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan juyin mulkin ya zama shine silar rabuwar ku da duk wani azzalumi da ya hana ƙasar ku ta ci gaba. Ku kuma azzalumai irin su Benin, Senegal, Najeriya da sauran shugabannin azzalumai da suka haɗa kai da wannan Faransa domin a hana Nijar ta ci gaba. In Allah ya yarda ku ne ba za ku ci gaba ba, sai Nijar ta ci gaba, sai Najeriya ta ci gaba, sai Afirka ta ci gaba wallahi ba da dimokuraɗiyya ba. Sai mun canza wannan dimokuraɗiyyar da salon mulkin zalunci da mulkin bautarwa a ɓoye da kuke yi mana a Turawan yamma. Allah ya isa tsakaninmu da ku, shegu azzalumai ɓarayi kawai, ɗan kutumar uba shashashu.